Cewa amfanin zikiri shine zuciya ya yi kyau. Lokacin da Allah ya halittarsa, ya yi halitta ya kasa su uku. Halitta na farko, sai Allah ya ba su hankali ba sha'awa. Halitta na biyu, sai Allah ya ba su sha'awa ba hankali. Halitta na uku, sai Allah ya ba su hankali sai ya ba su sha'awa. Halitta na farko wanda suke da hankali babu sha'awa su ne mala'iku. Idan hankali ya yawa a jikin mutum, za ka ga bai da aiki sai sallah sai zikiri. Alamar hankali ya cika mutum, ya ringa yin sallah yana ambatan Allah. Shi yasa mala'iku ba su da aiki sai sallah sai ambatan Allah, saboda ba su da sha'awa. Halitta na biyu, su kuma ba su da hankali sai sha'awa, su ne dabbobi. Ba yadda za a yi wata rana ka fito da daddare ka ga akuyanka tana nafila da daddare, ko karen gidanka yana kiyamun laili. A su ba su san wannan ba, hankali, sha'awa ne kawai. Abinda suka sani, su ci abinci, su sha ruwa, su yi jima'i, su yi bacci. Su kuma mala'iku ba su san abin da ake ce ma sha'awa ba, ba su san abinci ba, ba su san abin sha ba, ba su san mace ba, ba su san bacci ba. Na uku su ne mutane. Su mutane sai Allah ya ɗauko abin da ya ba mala'iku hankali sai ba su, sai ya ɗauko abin da ya ba dabbobi sha'awa sai ya ba su. Idan ka yi ƙoƙari hankalinka ya fi sha'awanka, sai ka shiga cikin mala'iku. Idan ka bari sha'awanka ya fi ƙarfin hankalinka, sai ka shiga cikin dabbobi. Shi yasa za ka ji Allah yana cewa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Akwai khairul bariya, akwai sharrul bariya. To in dai kana da hankali ka lura, ka ga cewa duk cikin halittar Allah babu masu hankali kamar musulmi. Me yasa musulmi ya hankali? Saboda bautar Allah, sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana miyagun ayyuka da alfasha. Idan ɓarawo ya zo ya ce yana so ya daina sata, ka ce mai ya dinga sallah. Idan mashayin giya ya zo wurin ka ce yana so ya daina shan giya, ka ce ya dinga sallah. Idan mai neman mata ya zo ce maka yana so ya daina neman mata, ka ce mai ya dinga yin sallah. Sai Allah ya ce sallah tana hana miyagun ayyuka da alfasha, amma wallahi zikiri ya fi sallah. A yan uwa, tun a musulunci ba ya kamata duk musulmin ka gan shi, ka gan shi mutumin kirki na tsatse. To in kuma ya shiga ɗariƙa, shi na tsuwan shi ya ƙaru. To ya kai ga sallah, ga lazimi, ga wazifa, ga zikirin juma'a, amma har yanzu baka gyaru ba. Me za a baka kuma? Mu yi tunani da kyau ba. Na gaya muku, ba ruwan Allah da mulki, ba ruwan Allah da kuɗi, ba ruwan Allah da iliminka, ba ruwan Allah da babanka ko kakanka, aikinka kawai. Aiki ba zai kyau ba sai zuciya ta yi kyau. Ala inna wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalb. Wannan dalilan da muke shi ake kira sufanci. Sufanci ba labari ba ne, ba tatsuniya ba ne. Sufanci ba ka zo ka dinga tilawan Qur'ani ba ne a dinga kabbara, ko ka dinga janyo hadisi a dinga kabbara, ko ka dinga kawo wani ilimi a ba wannan ba ne. Kada ka zagi kowa, kada ka cuci kowa, shi ne sufanci. Saboda haka yan uwa, kada in ja maganan ku yayi tsawo, amma dai ku kula da zuciyarku. Duk cikin jikinka ba abin da Allah ke so sai zuciyarka, amma ba ruwanka da zuciyarka, ka fi damuwa da fuskarka, har bleaching kake. Ka samo sabulu mai kyau mai ƙamshi, Ka samo man shafa mai kamshi, har fauda kana shafa. Kamin ka fita za ka duba miro, saboda Zainabu za ta ganka. Kana gyara wurin da Zainabu za ta gani, baka damu da inda Allah zai gani ba. Haba dan uwa ne, don Allah mu gyara halayenmu, mu zauna da iyayenmu lafiya, mu taimake su. Shi ne abu na farko. In ka gyara tsakaninka da Allah, ya za a yi a gane tsakaninka da Allah ya kyau? Shi a ga tsakaninka da iyayenka ya kyau. Daga nan sai a ga tsakaninka da matanka ya kyau, tsakaninka da 'ya'yanka ya kyau, tsakaninka da makwabta ya kyau, tsakaninka da abokai. Kar ka nemi yardan mutane, ka nemi yardan Allah. Yardan mutane ba komai ciki. Dan adam bai da wuta, bai da aljanna, amma Allah yana da wuta, yana da aljanna. Dan adam in kai abu mai kyau, abin da zai iya yi ya yabe ka. In kai mummuna, abin da zai iya yi ya zage ka. Amma Allah in kai abu mai kyau, abin da zai ma ya saka aljanna. In kai mara kyau, ya kai ka wuta. Saboda haka yan uwa, don Allah mu lura da kyau, musamman matasa, mu nemi ilimi, mu yi sana'a, mu yi ibada. Kar mu bari wani a da kayansa mu sa hannu a kai, kar mu yi wannan. Kai sana'a ko yankan kumba ya fi ka saci kayan wani. Ka je ka yi dako a bakin kasuwa ya fi ka dinga roƙon mutane su baka kuɗi ka sai abinci. Ka zama mutumin kirki, shine dalilin da ya sa aka halice ka. Shi yasa idan baka gyaru ba, ranar alkiyama in Allah zai kai ka wuta, Allah ya kiyaye, to sai ya mai da kai dabba. Allah ba zai sa ka wuta kana mutum ba. Saboda haka za mu tsaya a nan. Amfanin wannan ɗariƙan da muke yi shine wannan gyaran zuciyarmu ne, ba wai surutu kawai da yawo da carbi, ka sa carbi a wuya, mutane sun yarda da kai, ga hoton shi Ibrahim a cikin lorinka, an baka amana ka gudu. Karka haka. Ka zama mutum mai gaskiya a ɗaki, mai gaskiya a waje. A ƙarshe, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, to kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, to kar ka ɓatar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya bashi abin da yake cikin tafin hannunka ba, kada ka ƙwace abin da yake cikin tafin hannun shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya masa hanyar da zai iya taimaki rayuwarsa ba, idan ya je ya sha wuya ya samo hanya, kar ka je ka toshe. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya ɗaga shi ba, kar ka sa kafa ka taka shi, ka tsallake shi ka wuce. Wanda ya ji tausayin shi ya zo ya ɗaga shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.